Abu na biyu shine ina son yi ɗan takaitaccen zance, kuma mai ɗauka ka ɗauka da kyau ka wato domin zancen ya isa zuwa ga wanda ya shafa. Bisa kan sallar Juma'a da muke yi, kowa ya sani a wannan masallacin tare da ni da wato Dr. Ɗayyab Ammani muke sallah na wurin. Amma yanzu kwatsam sai aka ga wato an ɗan yanke ɗan lokaci kaɗan, kuma na zo na dasa na ci gaba. Sannan shi kankan shi wato Dr. Ɗayyab Ammani ya yanke da zuwa. To ba komi ba ne ya faru, hasali wata 'yar ƙaramar matsala ce wadda wani mutum guda ya haddasa ta. Matsalar kau shi ne wancan masallacin na Kwana Tsaba ko Sura Biliji zan cewa ko shi wannan masallacin na Abubakar Siddiq, ni ne da limami nashi kenan ratibi, kuma sannan ni ba deman da na yi ba na ce ina son limanci aka naɗa ni. Sannan ba wani mutum na tura ba na ce ya nema mana alfarma a bani limanci. A su ne 'yan ƙungiye da kansu suka zo suka gayyace ni, ina zamana suka gayyace ni a masallacin 'yan kasuwa na Markaz a wata shekara, suka ce suna son naɗa limami a cikin wannan masallacin, kuma sun yi nazari sun ga da ni da Ɗayyaba Ammani mu ne muka dace, domin wanda yake limanci a can shine Malam Ali Maraɗawa. Ko da aka gina mai masallacin shi na Khairiyya sai suka buƙaci su sanya wasu limammai kenan a wurin. Da haka sai suka gayyato mu, duk waɗanda suke jagorori na ita ƙungiyar sun zo tare da su aka tattauna. Wane cikinsu ya yi muƙaddima ya ce bayan haka abin da ya sa muka gayyato ku shine muna so mu naɗa ku limanci na wancan masallacin, tunda shi malam da yake limanci ana gina mai masallaci shi, in an kammala zai ci gaba da limanci can. Domin yi nazari mun ga kun dace, kuma duk wanda muka tambaya sai ya goyi baya, yana yaban ku cewa tsakaninku da ƴan uwanku matasa kuna mu'amala mai kyau, kuma haka ma kuna girmama manya. To wannan ne yasa muka ga dacewar mu naɗa ku. Saboda haka kai aka ambaci sunana, shi wanda ya magana, kai muka naɗa liman kinan na wannan masallacin, kai ne limamin shi. Kai kuma Malam Ɗaya ba Amani, kai muka naɗa na'ibi na wannan masallacin. Amma kuma in kuna da ra'ayi kuna iya ku gayi ra'ayinku. Sai na ɗaga hannuna na ce ni ina da. Suka ba ni izini in yi magana. Sai na ce ni maganar da zan yi shine, na farko dai muna maku godiya a matsayinku na iyayenmu da kuka kyautata mamu yabo, kuma kuka ce mun dace ne, kuma mutane sun yabe mu, kuma muna fatan Allah sa mihi inda kuke zaton mu. Abu na biyu sai na ce dan Allah kuma dan girman Allah, na maimaita na ce dan Allah dan girman Allah, in dai kun san akwai wata fitina ko wata rigima a wurin, ko kuma wani ne yake limanci za a ture shi ni a ɗora ni, don Allah ku yahe min. Na ce wannan shi kaɗai ne sharaɗina, ba ni san a sabke wani don a sanya ni in yi limanci, babu wata riba cikin hakan. Sannan kuma ba ni son in zo in zama sanadiyyar ƙara rura wutar fitina. Wallahi tallahi haka muka yi harfiya baka da baka, haka na faɗa musu. In dai kun san akwai wata rigima ko wata fitina ko kuma wani ne za a turewa a ɗora ni, don Allah ku yahe mani, ni ba ni da buƙatar wani. Amma in babu wata rigima, kawai dai ana buƙatar a naɗa liman ne, to insha Allahu za mu iya ƙoƙarinmu. Wanda ya magana cikinsu sai ya ce a'a, babu wata fitina kuma babu wata matsala. Hasali wanda yake limancin gaya nan Malam Ali ne. Ya ce e ƙwarai ka haka. Ya ce shi da kanshi ne ya buƙaci a naɗa wasu saboda shi barin wurin zai. Ya ce illa iyaka akwai malam wane, shi yana zuwa wani bi yana kama sallah wurin, amma ba wanda ya naɗa shi, shi ya naɗa kanshi. Haka suka ci. Shi yasa dai kenan wannan shine. Muka yi addu'a muka tashi. Bayan mun hito sai na ce ma Dr. Ɗayyabu Ammani, na ce Malam Ɗayyabu, ni abin da nake gani, huɗuban nan da aka sanya mu, mu ɗora yin kama in kama. In na yi huɗuba wannan satin, sati na gaba kai sai kai. Sai ce mana ina ganin haka ya na ce ya ma hi sauƙaƙe ayyuka, da a ce ni in riƙe in yi ta yin huɗuba sai ina da uzuri in baka. Sai ce babu matsala. Muka ɗora yin huɗuba a haka nan masallacin Sura Billi wannan tsawon shekaru. Bayan muna haka Kwatsam sai Allah ya kawo wannan masallacin an gina shi. 'Yan ƙungiya wanda wannan masallaci ke ƙarƙashinsu suka yi taro, sai suka tsaida cewa ni ya cancanta a ɗora in yi limancin masallacin nan. Ina wajen taron, sai na ce a'a, ba ya dacewa, saboda ni kowa ya san ina limanci wani masallaci, yanzu in na ce in haɗa da wannan ya kenan kuma, ai ba yayi wa in yi. Dukkan su sai suka ce eh, lalle babu wanda ya kamata ya yi limanci a wannan masallaci sai ni. Ana ta tattauna zancen, kawai sai Allah ya kawo mana wani lissafi. Sai na ce to salamu alaikum. Na ce can inda muke limanci dama ni da Ɗayyaba Ammani ne muke, kuma in na yi wanga satin, sati na gaba shi yayi. Na ce in kun yarda nan ma mu ɗora yi tare, in ina can wurin kenan shi sai ya zo nan, in kuma ina nan shi yana can. In kun yarda da wannan kawai sai mu ɗora yi. Me yasa na faɗi haka nan? Saboda wallahi tallahi ina jin baƙin cikin ƙungiyanci. Ƙungiyanci bala'i ne, ban son shi, kuma dan in kashe ne in kama wajen kashe shi. Kuma a lokacin ni tsammani na shi Ɗayyaba Ammani ma babu wata ƙungiya da yake cikinta. Ko da na faɗi haka ina dibin na samu mahita a ce ba a yarda ba shi na in laƙe nan. Ustaz Yakub, Allah ya ƙara mashi lahiya, sai ya ce in dai wannan ne ba wata matsala ba ce, an yarda. Dukkanin waɗanda suka halarto taro suka ce babu wata matsala, an yarda da haka. Shikenan za a ana cewa ya kamata a kira ɗaya ba a gaya mai, sai na ce ku bari ni in gaya mashi da kaina. Sai na je na sanar da shi, ina sanar da shi, shi ma ya ce babu wata matsala kawai. Muka ci gaba da yi. Wancan masallacin shi na Sura Bedi kusan yanzu shekara ta 12 kenan muna sallah cikin shi. To aka zo tare da wannan muka haɗa muka ci gaba da yi. Kwatsam cikin 'yan kwanakan nan mun yi wani taro a nan masallacin, wato wani masallaci ba sai na faɗi sunan shi ba. Taro ne muka yi don mu shirya wato muhadara wadda aka yi ta sahaba. A ƙarƙashin wannan taron bayan an ƙare har na ɗauki takalma na zan huta, sai wani malami ya ce mana kai ba mu sallame ka ba, muna da magana da kai. Sai na dawo. Wanda na dawo na zauna su biyu, amma shi ya yi magana. Sai ya ce saƙo ne shugabanninmu na ƙungiya suka ban mu a matsayinmu na majalisar malamai, shine suka ban mu saƙo zuwa gare ka. Na ce to alhamdulillah ina ji. Sai ya ce kamar ƙungiya tana bibiyar abubuwan da ta mallaka ne, tana lissahin abubuwan da ta mallaka, to ta ɗauko lissahi daga kaza da kaza har lissahi ya kawo ga wannan masallacin na Sura Bilki. Ya ce ko da suka duba sai suka ga yau ashe masallacin ba ma ya da na'ibi. Sai aka ce to ya kamata a naɗa mashi na'ibi. Ya ce sai aka naɗa na'ibi. Na ce to alhamdulillah. Sai ya ce kuma ko da aka ƙara duba sai aka ga yau ashe da kai da Ɗayyaba Ammani ma kai kawo ne kuke, shi ya je nan kai ka je nan. Sai aka ce ya kamata a tsaye da wannan kai kawo. Ya ce sai muka ce shi Ɗayyaba Ammani ya tsaya can ya yi ta yi, kai kuma ka tsaya nan wurin, ya yi kowa tsaye da ƙafa waje guda. Haka ya faɗa min, ina sauraron shi. Ko da ya gama yana ta wannan bayanin sai na ce malam, a taƙaice ana nihin ƙungiya ta tsaida ni daga limanci can saboda ni ba ɗan ƙungiya ba, an naɗa wani liman ko kawai shine taƙaice. Sai malam ya bushe dariya sai ce to haka nan ne, haka nan. Sai na ce to alhamdulillah. Na ce abin da zan faɗi, wallahi tun da nake limanci wannan masallacin babu wanda ya taɓa harare na ko ya gaya mani baƙan magana ko rabin kalma ma ta muni dan ba ɗan ƙungiya ba ne. Na ce ni ban samu haka ba. Don haka ku gaya ma shugabanninku ina godiya sosai akan haka da suka yi, kuma babu matsala ko kaɗan. Abin da na yi can baya Allah ya karɓa kuma ya sa saboda shi na yi. Shi ne abin da suka gaya mani kaɗai. To dalilin da ya sa har na buƙaci, don ni wallahi da ban yin magana kan haka, amma abin da ya sa na buƙaci in yi magana, akwai Malam Tahir Yahya, muna karatu gidan radiyo, da ya ji labarin haka sai ya buƙaci sai ya yi magana gidan radiyo. Allah ya sani ni ban so ba, amma dai magana ta faru, sai bayan ta faru kuma sai na ji naso. Me yasa na ji naso? Domin dalilin shine na samu labarin su wanda suka ce Ga maganar da suka zo suka gaya mana, kuma sun je can sun tar da 'yan masallaci, wai sun ce musu ni na zo na ce masu ayyuka sun mani yawa. Ayyuka sun mani yawa, ba ni iya limanci, don haka na aji. Wannan ƙarya ban ji daɗinta ba. Domin saboda kamar kuna jin tsoron mutane ne, ba ku jin tsoron Allah. Me ya kai sai kun zo kun yi ƙarya? Ku ce a'a, mu muka tsaida shi saboda ba ɗan ƙungiyarmu ba ne, kawai ya isa. Amma abin da ban ji daɗi ba, daga cikin abin da ya cilasta in yi magana akwai wannan shirgegiyar ƙarya. Cewa wai shi ya zo ya ce ayyuka sun mai yawa baya iyawa, saboda haka ya aji. Haka suka gaya ma 'yan masallaci. Kaga wannan ya nuna kenan wannan ba aikin Allah ba ne. Don aikin Allah babu buƙatar ɗarɗarɗar ko jin tsoron wani ɗan adam. Ba kun yarda abin da kuka yi daidai ba ne, to kuma shakkun me kuke yi? Da su zamana yanzu suna kewaye-kewaye kar 'yan unguwa su ji labari ko 'yan masallaci, wataƙilan cikinsu akwai wanda suna son mu ci gaba da huɗuba su ji abin bai masu ba ko shine suke jin tsoro. Shi yasa suka yi wannan ƙarya. To ba banda wannan ƙarya kuma wadda ta ƙara tun da ita wannan ƙarya an yi ta tun da jimawa kuma na yi haƙuri a kanta. Amma abin da ya cilasta in ƙara dawowa in yi magana shine banda ita kuma sai na ji labarin an je an yi wani zama, kuma an ce abin da ya sa aka tsaida ni daga limanci shine me? Shine saboda ina huɗubobi masu tada hankali. To abin ya zama nawa kenan? Saboda ina huɗubobi masu tada hankali, saboda haka nan ne aka tsaida ni. Shi wanda ya magana ba malami ba ne, kuma wallahi ni ba ni da matsala da wani malami a nan Maraɗi har yanzu. Babu kowane malami muna gaisawa ta mutunci, muna girma. Babu wani malami wanda ya, in ma wani malami ya mana laifi na yahe mai duniya da lahira. Babu wani malami wanda yake cikin raina ko ya dame ni, babu shi. Amma shi wannan wanda ya wannan magana ya ce wai duk in na yi huɗuba ana kawo masu suna saurare, sun ji huɗubai kamar akwai tada hankali huɗubobina. To ni abin da ya kamata ka gai, kai ɗan siyasa ne, kuma gwamnati ce ta baje fartin siyasa ba ni ba. Mu kuma cikin huɗubobinmu mun ga illar wannan fartin naku da matsalolin shi. Kenan sai ka hito ƙiri-ƙiri ka ce haushi nike baka saboda na nuna ba ni tare da wannan fartin naku wanda aka baje. Ya fi sauƙi akan ka tsaka take bai ke a farti da kai ne kakakin fartin a nan Maraɗi, kai kake magana da sunan fartin. To yanzu gwamnati ta ce ta baje, kuma tun kan gwamnati kai ga baje fartittuka muka nuna cewa fartin nan cike ke da azzalumai makirai. Mun yi wannan maganganu. In su ne ka ji haushi kake son sai ka hito ta nan kawai. Amma cewa wai ana kawo maku ku saurara da in na yi huɗuba, na farko tambayar da nake so in yi, kai malami ne da za ka yi huɗuba ta hukunci? Kai malami ne? Na rantse da Allah da ya halicce ni, wannan mutumin bai iya a'uzu billahi minash shaitanir rajim daidai. Wallahi tallahi bai iya yin ta daidai. Kama bar zancen komi. Kai da baka iya karanta a'uzu daidai da kyau, kai ne zaka hukunta huɗuba ta? Ka ce ta yi ko ba ta yi ba? To bari in gaya maka. Huɗubar da nike yi lalle ta sha bamban da huɗubar mutane da yawa, amma karatun huɗuba na yi. Akwai wanda jawo shi ne kawai aka ɗora. Ina da diplom wadda aka man formation a Université Internationale. Formation aka mama bisa kan fannul khataba. Ko motsa hannu na yi bisa kan ilimi nake yin shi inda cikin huɗuba ne. In ka ga na ɗaga hannuna, to akwai dalilin da yasa na ɗaga. In ka ga na yi kif, akwai dalilin da yasa. In ka ga na ɗaga sauti, mu da aka mun formation an gaya mu cewa huɗuba tana da bambanci da wa'azi, kuma huɗuba tana da bambanci da karatu na majalisi. Ita huɗuba in annabi yana yi ɗaga murya yake, kamar yana ma mutane gargaɗi cewa wato ga wata tawagar yaƙi nan wurin. Haka yake. Saboda haka wannan salon ne nake bi, koyi ne nake da annabi. Ba wai yana nihin ni baƙin rai gare ni ba ko ni mutumin banza ne ko hushi. A in dai ina huɗuba ko tama daɗi ko kar tama daɗi ko gobe sai na yi wannan salon nawa haɗin mutu. Kuma in aka ce an tsaida ni, wallahi na tsaya ban da damuwa. Duk da aka ce an tsaida ni daga huɗuba, wallahi za ka ga na tsaya. Ina da hanyoyi da yawa wanda zan isar da saƙon da nake son in isar, ba sai huɗuba ba. Saboda haka kakka taɓa tsammanin akwai inda nan nemi a bani huɗuba. Wallahi a nan garin Maraɗi da wani masallaci da wata makaranta, duk wanda ka ji ya ce na je wajen shi na nemi alfarma ya bani masallaci ko ya bani makaranta, wallahi tallahi ƙarya ya maka. Bani cikin mutanen da suke wannan.
In ka ɗauko ka bani, naga ina iya jagoranci, in karɓa. Kuma in ka bani makaranta, ba kyautata mana kai ba, gata ka mana ba, kanka ne kama. Wallahi kanka ne kama. Ni ma zan zuba ƙoƙari na ne a ciki. Dan ka gina makaranta ko ta zinariya ce, ka ce ga ta nan ka bani, kai shi kake wani in wata gare ka baka bani gidan ka ce in shiga da ni da iyalina. Amma cewa kai ga gida nan a yi makaranta, tsakani da Allah, a ma'auni na adalci, wanda ya gina gida ya baka ko ya gina ɗauki masallaci ya baka ya ce kai shi, wannan wani taimaka maka ne. To tsawon shekara 12 da nake jan sallah masallacin Sura Bildi, na rantse da Allah da ya halicce ni, wannan ƙungiya ba ta taɓa ɗaukar dala 100 ta ce mana gani in sanya mai ba. Ba ta taɓa ba. Ko ina nake a bangon duniya, ni zan yi ƙoƙari na in zo in ba da sallah. Ba ma ga dala 100 ba, a'a, tun da aka yi zama aka ce an naɗa ka, babu wanda ya taɓa haɗuwa da ni ya ce sannun ka ɗan iska. Babu, ko sannun ka babu wanda ya taɓa, sai kawai wannan saƙon na cewa an tsaida ni. To don Allah, me abin damuwa in dai akwai hankali? Shi yasa abin da yasa na wannan magana, don in faɗakar da wa'annan cewa wai in ana ina yin huɗuba ana kawo maka kana ji, huɗuba ta tana tada hankali, ba hankali take ta tada jijiyoyi da zukata gaba ɗaya. In ka isa, ka zo ka nuna inda na yi huɗuba wadda ta saba ma Allah ko ta saba ma dokar ƙasa ko tsarin ƙasa. Ko kan ƙasa ka ji ina magana, in wannan abin ne ke tada ma hankali. Ni a tsari na bincike nake. In na zo na yi magana bisa kan wani abu da ya shafi ƙasa, to na tambayi waɗanda abin ya shafa, na ji sun bani amsa. Ai ba daƙiƙi ba ne. Da haka kenan bayan yiwuwa kana baƙin jahili, wato samna ya ce kai za ka ɗora neman wai kama inda cewa kai malaman Maraɗi ne suka zo suka ce ma huɗu ba ta akwai kuskure ciki, wannan na gamsu. Na rantse da Allah da ya halicce, ko yanzu ko gobe ko nan gaba, duk malami kai ko almajiri ma ɗan uwanmu wanda bai kai malami ba, in ya kira ni ya ce zai mani gyara ko zai mani nasiha, ko da na gano gyaran ba haka ba ne, zan saurare shi in ƙyale shi. In akwai wanda ya taɓa kira na ya ce ya mani gyara ko ya mani nasiha na bijire mai, ya zo ya tona mini asiri. Babu shi. Kenan mu muna tahiya ne na addini. In ka ga na yi kuskure ko na yi ba daidai ba, zo gaya mani in ka karanta abu. Amma in ka san kai bakin jahili ne, kan maka kusanto ne dan ba ni sauraron ka, ka ɓata mana lokaci. In kai boko ka karanta, na yi magana da ta shahi boko, sai ka ce za ka yi mana komantar, wannan ba matsala, zan saurare ka, na san ɓangaren ka ne. Amma ba ya yiwuwa mu je shekara da shekaru mu bar iyayenmu mu karanci addini, mu dawo kuma muna dukawa ƙarƙashin wani baƙin jahili, shi zai saita mu ko shi zai tsara mu. Wannan ƙarya ce. In so ne kake sai na zo na dawo kanka, wallahi ba ni cikin masu wannan, kuma har abada gwamma in mutu da in dawo ina wannan. Gwamma in mutu, rayuwa ta duk yadda ta kasance ina iya haƙuri da ita. To abu na ƙarshe, ‘yan uwa, ina son in isar da saƙo zuwa ga wasu daga cikin 'yan kasuwanmu na Maraɗi, waɗanda mutanen kirki ne, suna taimakon addini, suna ayyukan alheri. Amma sanadiyar ƙungiyanci, ko da wasu wata ƙungiya ta fahimci kai alhaji wani duk in ana wa'azi taimakawa yake ko ina, duk in ana aikin alheri ko ina taimaka ke, sai suka ce to ya kamata a zo a naɗa mai, a bashi matsayi cikin ƙungiyarmu don ya daina taimaka ma kowa sai ƙungiyarmu. Kawai sai suka jawo 'yan alhazan nan na Maraɗi, aka ce kai alhaji kai ne mai kula da kekuna, kai alhaji kai ne shugaban shinkafa, kai alhaji wane kai ne shugaban tarban baki. Duk sai aka masa matsayi. Na rantse da Allah, tun da aka masa matsayi sai zamana ba su taimaka ma dukkanin wasu ƙungiyoyi wanda za su yawon addini sai ƙungiyar da ta masu matsayi. Yanzu wannan aikin Allah ne kuke, alhaji? Haɓa alhaji, yanzu wannan aikin Allah ne? Ai bautar ƙungiya ce kuke yi, ba aikin Allah ba ne. Wancan dai halin na farko na cewa duk inda za a yada addini, matuƙar sunna ce za a ɗaga za ku kama, shi ne ya fi dacewa. Abu na biyu, cikinsu wannan wanda aka ma matsayi, sai ya zama duk inda suka ji ana wata rigima ko wata fitina, sai su taso su ɗauko motoci fir sai su zo wurin. Wai a ga girman tumbinsu, a ga matsayinsu, a haba, wannan bai dace ba. Ni na aza in aikin ƙungiya za ku yi, abin da ya fi dacewa shine in ana wa'azi cikin unguwa a ganku wajen wa'azin, in ana wata daura ta ilimi ta karantarwa a ganku kun zo wurin, in ana wata muhadara a ganku. Amma cikin 'yan kasuwan nan wallahi akwai wanda in ka gan shi wajen wa'azi, to watakila dai ko irin wa'azin nan ne na alfahari. Kusa akwai wa'azi na alfahari ko na nuna manyan riguna, to watakila irin wannan wa'azin, amma dai wa'azi na Allah Ce Allah ya ce, annabi ya ce, billahi allazi la ilaha illa baka ganin shi wajen komawa zai yi. Ba a ganin ka wajen wa'azi, amma kullum ana ganin ka wajen rigima, kullum ana ganin ka wajen fitina. Ya kamata ku ji tsoron Allah. Wallahi in ka ɗauki ƙafan ka kattahi wajen rigima, ba aikin Allah bane kai. Kuma tsaya ka ji, ni nan duk rigimar da za ku yi, duk rigimar da za ku, duk kwamata da za ku yi, har abada ba za ka gane ni ba a wajen wannan rigimar. Ko ka gane ni na zo na zauna, wani jahili ya yi magana, ni in yi magana, ko ni in yi magana, wani jahili ya sarɓa ya ce ba haka bane. Babu wannan damar. Amma in jagorori suka ce suna nema na, zan yi ɗa'a in saurara kuma zan shi. Tun lokacin da wani daga cikin wanda Allah ya ba shugabanci ko jagabanci ya ce yana buƙata ta in zo akan wata rigima, zan shi. Amma fa zan je ne saboda yi mai ɗa'a, ba saboda rigima ba. Amma ni in tashi in tahi in zauna a tattauna da ni, in yi magana, in ce kaza da kaza, watakila in ja aya da hadisi, wani jahili ya biyo ba ya ce a abun nan ba haka bane, rai na ɓacewa zai sai ka ga na wulakantar da tsoho, kuma ba ni son haka nan. Saboda haka kenan ina faɗakarwa, kuma wannan magana kamar da na ce na yi ta ne saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko shine wannan ƙararrakin da ake ta yi yanzu, ban san ta huɗu ba me za a cewa a gaba. Ya zama yanzu an tsaida ni saboda kaza, an tsaida ni na tsaya. Ko kuma masallaci ma an ce ba ma naku bane, ba ku kai da masallacin ba, an tado da gema, to ni ina ruwa na? Wallahi tallahi ban damu ba ko ya zama naku ko ka Allah sa ya zama naku, ban da matsala wani. Ni dai na san ko ma wa ya zama nashi, sunna ce za a karantarwa, ba a kira yan mandiri wajen. Saboda haka wannan rigima ba ni cikinta, kuma ba ni goyon bayan komi a cikinta. Kawai ina goyon bayan gaskiya duk inda take. Saboda haka wannan saƙo ne zuwa ga waɗanda ni ban iya zama da su saboda ba su kai ba. Amma mutum yana cikin ɗakin matar shi, wannan saƙon zai je mai, zai ji saƙona. Allah sa ku yi aiki da abin da na faɗi na alheri, kurakuran da yake ciki kuma ku bar mana kayana, ɗan adam ne ni. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.